أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وعن عوبان بن أوس رضي الله عنه
An karɓo daga Ubanu ɗan Ausin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce,
وأنه كان صاحب القصة.
Wa shi shine wanda kissar ta faru a kansa.
نعم، والمحدث بها.
Shine kuma ya ba da labari.
ومكلم الذئب.
Shine ya yi magana da kura.
نعم. وعن سلمة بن عمرو بن الأكوع رضي الله عنه.
An karɓo daga Salamatu ɗan Akwain, Allah ya ƙara yadda gare shi.
وأنه كان صاحب هذه القصة أيضا.
Shine ma'abocin wannan kissa da za a faɗa a nan gaba.
وسبب إسلامه.
Kuma wannan shine sanadiyyar musuluntarsa.
بمثل حديث أبي سعيد رضي الله عنه.
Shine misalin abin da ya faru a cikin hadisin nan na Abu Sa'idin, Allah ya ƙara yadda gare shi, na zancen kura ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وقد روى ابن وهب مثل هذا.
Irin wannan hadisin Ibn Wahabin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaita.
أنه جرى لأبي سفيان بن حرب.
Irin wannan ya faru ga Abu Sufyanu ɗan Harbin da Safwanu ɗan Umayyata tare da wata kura.
وصفوان بن أمية مع ذئب. وجداه أخذ ضبا. نعم.
Zabiyan sai suka ga sun fita bakin hanya wujiyar harami, sai suka ga wata kura ta kama wata barewa, ta biyo wata barewa.
نعم. نعم. فدخل الظبي الحرم.
Sai wannan barewa ta kuɓuce ta danno cikin haramin Makka.
نعم. فانصرف الذئب.
Sai kuran nan ko ta koma da baya ta ce, "Oh, abin mamaki, ka ga wai kura ma ta san haramin Allah.
نعم.
Gashi ta biyo barewa, barewa ta shiga harami ta kasa binta, ta yi farautar ta a ciki."
فأعجبا من ذلك.
Sai suka yi ta mamaki, oh, ka ji abin mamaki, kura ba ta san haramin Allah.
فقال الذئب:
Sai wannan kurar Allah ya buɗi bakinta ta yi magana ta ce,
أعجب من ذلك محمد بن عبد الله بن المدينة يدعوكم إلى الجنة وتدعونه إلى النار.
Akwai mamakin da ya wuce ku? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin garin Makka yana kiran ku zuwa addinin Allah, ko kuma kuna nan kuna butulcewa Allah, ko kuma kuna nan kuna kora mutane zuwa wuta. Akwai abun baki, akwai abun mamaki da ya fice ku?
نعم.
Muhammad, sai ta faɗi sunansa da suke gaya masa.
نعم.
Muhammad bin Abdullahi. Muhammad ɗan Abdullahi yana kira gashi a cikin ku, yana kira zuwa ga aljanna, ko kuma kuna kora mutane zuwa ga wuta.
نعم.
Akwai abun mamakin da ya fice ku?
فقال أبو سفيان:
Abu Sufyan yake cewa,
واللات والعزى لئن ذكرت هذا بمكة لتتركنها خلوفا.
Yace to wannan magana Safwanu daga ni sai kai, in ka kuskura muka shiga cikin gari ka ba da labari, wallahi duk mutanen Makka daɗewa za a koma bayan Muhammadu. Kar ka sake ka faɗi wannan magana.
نعم.
Kai shiru. Ka san shi maki in ya ga alheri rufewa yake.
نعم.
Masoyi ne in ya ga abin alheri sai ya buɗa, sai ta yaɗawa don kowa ya ji. Amma maki to shi rufe abin yake don kar a ji kayi wani abin kirki. To nawa haka ni kaka sake kai wannan magana, kana faɗa kowa kowa bayansa zai koma.
وقد روي مثل هذا الخبر.
An rawaito misalin wannan hadisin ko wannan labarin.
وأنه جرى لأبي جهل وأصحابه.
Irin wannan ya faru ga Abu Jahalin da sahabbansa shi ma.
وعن عباس بن مرداس.
To an karɓo daga Abbasu ɗan Mirdasu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
لما تعجب من كلام دمار
Lokacin da yake mamaki da zancen da ya ji a cikin wato ainihin gunkinsu. Gunkinsa su ne Damaru, sunan gunkin nasa Damaru.
سلمه نعم.
To shi Mirdasu ɗin shi ne asalin wanda yake wato mai bautar shi wannan gunki Damaru. Da ya haifi ɗa Abbasu, ya sa masa wannan suna cewa Abbasu, sai ya hana shi yin wani abu in ba bautar wannan gunkin ba, shi Dimaru. Saboda haka sai ya masa wanka, ya gyara shi, ya zo ya ajiye shi. Sai ya masa wasiya ya ce, to ko da na mutu ka ci gaba da kulawa da ɗaukar nauyin wannan gunkin. Wannan ita ce wasiyar da zan tafi in ban maka. To shikenan Dimaru sai ya je yi wa gunki wanka, a wato shi Abbasu din bayan mutuwar mahaifinsa ya ci gaba da kula da gunkin. To ran nan ya yi wa gunkin wanka, sai ya gunkin ya subuce a hannunsa ya faɗi. Sai ya ji daga cikin gunkin ana cewa, ya kai Abbasu, yanzu bai halatta bai yanzunta gare ka kai imani da Ubangijin Muhammadu ba, ka gane cewa wannan gunkin Ba shi da amfani a gunka domin ya kasa tare kansa daga faɗuwa? Shin yanzu ni za ka dukufa ka dogara da ni abin da ban iya dogarar wa kaina komai ba? A cikin gunkin ya ji ana ba shi wannan amsa. Kaji gunkin ya yi magana ya tabbatar da me manzancin manzan Allah. Wannan mu'ujiza ce ta annabi, karama ce shi ko ga shi wannan Abbasu din. Allah ya masa buɗi ya ji wannan magana.
نعم.
To yana jin wannan shine sai ya tafi gurin annabi. Wa in shadihu shi'ra,
وإنشاده الشعر الذي ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
shikenan shi wannan Abbasu sai ya saba wasu baitoci yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da su.
فإذا طائر سقط فقال.
Yana yin baitukan sai ga wani kamar tsuntsu haka ya fito daga jikin gunkin.
نعم.
Wato shedanin da yake magana a cikin gumakan kenan. Sai dinga zata musu cewa gunkin Allah ne.
نعم. فقال: يا عباس، أتعجب من كلام دمار؟
Sai ya ce, ya kai Abbasu. Shi wannan tsuntsun da ya fita sai yake cewa kana mamaki da maganar da shi wannan dimarun yake maka?
ولا تعجب من نفسك
Yanzu ba ka yi mamaki akan kanka
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الإسلام وأنت جالس.
annabi yana kira zuwa musulunci kuma kana zaune a gari? Kun haɗa gari da annabi yana kira zuwa ga addinin Allah kuma kana zaune? Ka kasa zuwa?
فكان سبب إسلامه.
Wannan shine sababin musuluncin shi wancan Abbas. Ya bar gunkin, ya watsar da gunkin, Allah ya kimsa masa shari'a.
نعم.
Shine har a ƙarshe yake yaban Annabi sallama yake cewa ardab dimaru wa kana yu'badu mudda qabla al-bayan min nabiyyi Muhammad wa huwa allazi warisa an-nubuwata wal huda ba'da ibn Maryam min Quraish anjadi. Sai yake wannan baitukan ya saba yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi wannan Abbasu din yana audar dimaru, ya ce a yau gunkin dimaru kuma ya halaka, wa kana yu'badu mudda, ya kasance da tun can shi muke bautawa, qabala bayani, kafin mu samu bayani da ya zo daga jikinsa, min nabiyyi Muhammad, lan da ya ba mu labarin annabi Muhammadu. Kaga kenan mu'jizar gunkin ne yake bashi labarin Muhammadu. Wa huwa allazi warisal nubuwata wal huda, yake shi annabin nan shine wanda ya gaji shari'a, ya gaji annabta, ba a dabin Maryama, bayan dan Maryamu, min Quraishin, wanda ya fito daga cikin Quraishawa, al'anjadu, wanda yake maɗaukaki. Wannan shine ya sako wayannan baitukan ya wa manzon Allah. To sanadiyyar musuluntarsa kenan ya bar wannan. Kaga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah cewa gunki ma yana ba da labari da shi.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما
An karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare ta gare shi, ya faɗa
عن رجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم
dangane da wani mutum da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana kiransa da suna Asnadu aw Yasaru.
نعم، وآمن به، وهو على بعض حصون خيبر.
Yayi imani da manzon Allah. Shi wannan mutum yana can wajen katangun ƙasar Haibaru, yana kiwo gabanin, wato yana bakin bodar Haibar, zai shigo cikin Madina, a nan yake kiwon dabbobi.
نعم. نعم. وكان في غنم يرعاها لهم.
Shi wannan mutum yana kiwon dabbobi ga wayannan mutane na Haibaru.
فقال: يا رسول الله،
Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, yaya batun wato ainihin dabbobi na?
كيف بالغنم؟
Sai ya ce, fa inna Allah sayu'addi anka amanataka wa yarudduha ila ahliha.
قال: حسب وجوهها.
Shi wannan wata kissa ce a ƙasa a nan. Ya zo yana kiwon dabbobi, sai wata a cikin dabbobin nasa ta buɗe baki ta ce, oh, abin mamaki, ka iya kiwata mu amma baka iya kiwon kanka ba.
نعم.
Sai waiwaya ya kalle ta, ke dabba tana magana? Ta ce, akwai abin mamakin da ya wuce ka? Ga annabin Allah a cikin Madina yana kiran mutane zuwa ga Allah, kai kana nan kana kiwata mu, ka kasa kiwon zuciya. Yo ba sai ya tarkata wato dabbobin, to ko dabbobin ba nasa ba ne, kiwo aka bashi. Sai kawai ya tsallake dabbobin ya gangaro ya to cikin Madina, bara ya zo wajen annabi. Yana zuwa sai samu manzo sallama an yi shiri za a fita yaƙin Haibaru. An yi shiri za a fita yaƙin Haibaru, za a je a yaƙi garin su kenan, wato mutanen da suka ba su wannan kiwon. To me zai faru? Sai da ya musulunta, ya yi imani da annabi, faɗa annabi ga abin da aka ce masa. Sai manzo sallama ya ce da shi, to ai mu yanzu yaƙar garin na kuma za mu, Sai ce ai ni tunda na musulunta da kai to ba zan koma cikin waɗannan fasikan ko fajiran mutane ba. Saboda ka ina tare da kai, amma akwai amanar su ta dabbobi a hannuna, ya za a yi da ita?
لا إله إلا الله، لا إله.
Da musulunci ya shiga sai imani ya fada. Inda wanda sai ya ƙyale, ai dama dabbobinsu sun zama kamar ganima ko ba komai ba ne su. A'a, tunda ya karɓi musulunci har ya san darajar amanar da take wuyansa. Sai ce ya za a yi da dabbobinsu, shine kaifa bil ganami, ya za a yi da dabbobin da aka bani kiwo. Sai manzo Allah ya bashi wata mu'jiza, sai ce to ɗebi tsakon kwani, je ka cikin dabbobin ka watsa musu, Allah zai mai da kowace gidansu.
نعم. نعم.
Shine sai ce asibu juha fa inna Allah sayu'addi amanataka.
نعم.
Je ka ka watsa musu ƙasa a fuskar wayannan dabbobin, ka kiran yadda kake kiran su, in sun dago haka ga ka ka zo sai ka watsa musu ƙasa, kai dawo ka ƙyale su.
نعم.
Haka ko aka ya ɗebi ƙasa ya je ya watsa musu. Me ya faru?
ففعل.
Sai ko ya je yadda annabin ya faɗa masa, sai ya je ya aikata.
فصارت كل شاة حتى دخلت إلى أهلها.
Yana watsa ƙasar kawai kowace ta dunkufa kanta kawai sai ta hanyar kwana, sai ta kwana, sai ta hanyar Haibaru. Kowace sai da ta koma turken da ake ajiye ta. Kaga wannan shi karama ce kuma mu'ujiza ce ga manzon Allah. Sai ta koma, kowace ta koma gidansu ta ci gaba da kiwonta, shi kuma ya ce ba zai koma wannan gari nasu ba. Kaga Allah ya karɓa addu'ar manzon Allah ya kuma maiwa da masu kiwon nan dabbobinsu. Sai kuma ya zauna aka fita yaƙin Khaibaru da shi da mutanensa, a nan aka yi masa shahada. Ya yi shahada, an gama yaƙi, manzon Allah ya ce ya ga matan aljanna sun sako suna wanke shi, matansa na aljanna har sun zo suna ɗaukarsa. Gashi in ji manzon Allah yana faɗa, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi fa ya'malu bi amali ahli aljannati bi wa yadkhuluha. Kaga shi bai sallah bai ba abin da yi imani yayi da annabi ya tafi aljanna. Yace gashi matan aljanna ma matan sana aljanna na ga sun sako suna wanke shi saboda imani ga sayyidina rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم. وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائط أنصاري.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shiga shinge ko garka ta wani mutumin Madina.
نعم.
Ai an san garka ko?
نعم.
Inda ake aje dabbobi ko ake aje shanu.
نعم. وأبو بكر وعمر
Ya shiga tare da shi da sayyidina Abubakarin da sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare su, tare da wani mutum daga cikin mutanen Madina.
ورجل من الأنصار رضي الله عنه. وفي الحائط غنم
Akwai waɗansu dabbobi a cikin wannan garka, sai suka durƙusa suka gaida manzon Allah.
فسجدت له.
Annabi na ketowa suka ga hasken annabta a goshin manzon Allah. Ai annabi ne daga ka gan shi zaka gane shi. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari. Shi ba sai ya ce shi annabi ba ne, kana ganin sa zaka ga annabta a tare da shi. To daga suna ganin sa sai suka yi sujada irin yadda taurari suka yi sujada ga annabi Yusufa. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytahum li sajidin. Irin wannan sujada to irin ta dabbobin suka kifu suka yi wa manzon Allah.
نعم.
Irin kuma ita ce sujadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'in, gaba ɗayan su suka yi sujada. Irin wannan sujadar irin sujudi tashrifin ita suka yi, to irin wannan sujadar wa'annan dabbobin suka yi wa manzon Allah. Kawo ko dabba ta durƙusa ta gaida kai, bata san ka ba, taɓa ganin ka ba, a wannan aiki sai ma'aikin Allah
صلى الله عليه وسلم. فقال أبو بكر
Sai sayyidina Abubakar ya ce da manzon Allah,
نحن أحق بالسجود لك منها.
ai mu ya kamata mu durƙusa maka ya Rasulullahi. Ashe ana durƙusawa babba. Wanda ya ce kakka durƙusa ƙarya yake yi, bai san hadisin manzon Allah ba. Domin wannan hadisin Imam Ahmad da Bazzaru duk sun fitar da shi. Abubakar ya ce mu ne ya kamata mu durƙusa maka. Kai ko inda kawo ka miƙa wajen ta tashi tashi ba a durƙusawa. Wai shirka ce ma haka, wai shirka ce kan ba ka durƙusa. Abubakar ya ce mu ne a haƙƙuta mu durƙusa mai maka wannan ban girma ya Rasulullahi. Ashe ana durƙusawa mai daraja, ashe ana durƙusawa mai girma, bare Rasulullahi. Da yanzu da kaji sai ta ba a durƙusa mana, sai shi ba ya durƙusa ubansa, bai yadda ubansa yana da darajar da zai ba shi girma ba. A in ya durƙusa to yayi sujada. To annabawa mala'iku sun wa Annabi Adamu sujada, iyayen Annabi Yusuf da ƴan uwansa sun masa wannan sujadar. Ga dabba ta yi wa manzon Allah wannan sujadar.
Me sujada? Ba durƙusa ka sa goshi ba, ka durƙusa kai gaisuwa. Amma zai ce haka kai ko da haka aka ɗora matasa gidadawa wawaye, ba sa ganin girman kowa, ba sa iya rankwafa kowa. Har ma yanzu 'yan mata sun ɗauki wannan gaisuwar mai sufurin, ko ubanta ne a haka za ta gaida shi, nine shikenan gaisuwar. Ko wai kai ubanta wai sai ka amsa, ko kanin ubanta ko wan ubanta, kana zaure za ta wuce nine, shikenan ta gama da kai, ta gaishe ka. Ko uwarta ba za ta yi maka wannan gaisuwar ba, amma ita sai ta zo ta yi maka wannan gaisuwar. Saboda haka malamin ta ya gaya mata a makaranta, ba sai ta durƙusa maka ba. Tana da yanci kai dan kana mijinta ne zai ta durƙusa ta yi ma, dan kai ubansa ne sai ya durƙusa maka. In ya durƙusa ya sa gwiwa a ƙasa, ai ya zama ne ya maka sujada. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Koyawa mutane rashin da'a ne, koyawa mutane rashin ɗabi'a ne, rashin tarbiyya a addinin musulunci. Ko a miƙe dan an ga wani. Manzo sallama yana fitowa daga gida, sahabbai suka miƙe na a ku zauna ku zauna. Ka'ab ya ce aqumu wal qiyamu ilayka fadlun wa tarkul fadlu anna yastaqimu ay hasanu man lahu aqalun sahihu wa idraka yaraka wa lam yaqumu. Haba ya rasulullahi, yanzu yayi daidai mu ganka mu kasa miƙe ma mu girmama ka? A wallahi dole mu sai mun girmama ka. Ya ba mai hankalin da zai ganka ya ganka ya ji ka ya kasa girmama ka. Kai ku miƙe don girman manzon Allah. Manzon Allah ce kai wanda ya dace ma na bashi aljanna.
نعم.
Ashe ana miƙewa a girmama babba, ashe ana durƙusawa a gaida babba. To amma inda kai zai ji ai shirka ce, saboda shi komai shirka ya sani. Daga nan sai a fara tusa maka ai annabi ba sai ka ce sayyidu ba in zaka kira shi. Ai kawai gaba da yadda ya zo kafin shi sanin girman kansa ne, ce ya Allah salli ala Muhammad, haka ya rawaito. To sai ka kira sunan ubanka baki da baki mana. Da ka zo an je babanka da ya aiko ka, mai kake cewa? Wane ne ya aiko ka? Babana ne ya aiko ni. Me yasa baka wani sunan ubanka ba? Sunan ubanka ne abin girmamawa ko sunan manzon Allah? Allah ne ya ce ku girmama sunansa, ku girmama alfarmarsa. Za ka ji a nan gaba ba wanda yake kiran sunansa da wannan sunan na Muhammadu. Wallahi ba sa yi, ko dabbobi sai sun saya assalamu alaika ya Rasulallahi suke ce masa, ba sa ambatan sunan. Sai in wawa ne ya zo wanda bai sani ba to shine zai. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum.
بينهم بعض.
Yadda kake kiran kowa haka kake kira sunan manzon Allah, ba a yi masa haka. Shi da ladabi ake kiran sunansa.
صلى الله عليه وسلم.
Allah a guri huɗu da ya kira sunan annabi ba dan kiraye wa manzon Allah ba, sai dan bayanin waye Muhammadu, dan kan wanda ya ce ba shi ba ne sai Allah ya ambaci sunan. Amma duk inda zai kira shi ya da siga kira to girmama shi yake. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudassiru, ya sin, haka yake kiransa. Amma baya cewa ya Muhammadu, baya yi. Wanda ya halicce shi ma yana ganin martabarsa. Sai suka durƙusa, suna shiga, annabi yana shiga garkar, gaba ɗaya dabbobin suka durƙusa suka gaida manzon Allah. Da ka ci gaba da gaida ubanka, ka ci gaba da durƙusa masa, ka ci gaba da durƙusa wa ƙanin ubanka, ka ci gaba da durƙusa wa yayyen ubanka, ka ci gaba da durƙusa wa malaminka. Babu shirka a ciki, babu shirka a ciki.
الحديث.
Karanta hadisin da tsawonsa.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Sai manzo Allah sai yake cewa a Abubakar, ai da zan ce wani yayi sujada, ai da mace zan ce ta yi sujada ga mijinta, ko durƙusa ku gaida ni, amma ba sujada ba.
نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا
Annabi ya shiga wata garka daga cikin garkan nan ta mutanen Madina.
فجاء بعير فسجد له
Sai ga wani raƙumi ya zo yayi sujada ya gaida manzon Allah.
وذكر مثله.
Ya ambaci misalin hadisin da ya gabata.
ومثله في الجبل عن ثعلبة بن مالك
Ya zo misalin irin wannan hadisin nan na Salabatu dan Maliku da Jabir dan Abdullahi al-Ansari da Yala dan Murrata da Abdullahi dan Jafarin, Allah ya kare da gare su, duk sun rawaito yake cewa
وجابر بن عبد الله ويعلى بن مرة وعبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال وكان لا يدخل أحد الحائط إلا شد عليه الجمل.
akwai wata garka da aka samu wani wato mahaukacin raƙumi.
نعم.
Ya haukace, masu shi ma ba sa shiga garkar, sai dai a dinga jefa masa abinci. So duk wanda ya je in ya riƙe mutum, ka san dai cizon raƙumi. To sai aka ƙyale shi a cikin garkar. To sai likitan likitoci ya tunkare shi, za a je a bashi magani.
صلى الله عليه وسلم.
Shine sai manzo Allah ya tunkari wannan shingen.
نعم.
فلما دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم
Raƙumin yana ganin annabi ya shigo sai ya koma ya kamar an cire masa laka. To ai shi ya san man jama'atu hazal kauni tadri Muhammadan, ai su sun san waye annabi Muhammadin. Suna gani kamar an cire laka sai ya koma ya tsaya. Sai manzo Allah ya ce kai raƙumin nan zo.
نعم.
Fada'ahu.
Na'am.
Sai annabi ya ce masa zo, ya kirawo raƙumin.
فوضع مشفره على الأرض.
Wa baraka baina yadayhi, raƙumin ya to tinkis tinkis, hauka ya ƙare, rashin lafiya ta ƙare, cizo ya ƙare.
Na'am.
Ga mai wa magani ya zo.
صلى الله عليه وسلم.
Kiransa aka yi ya zo, yana zuwa sai ya sa dimbarin bakinsa, ka san raƙumi da ƙaton lebe, sai ya sa dimbarin bakin a dandariyar ƙasa daidai kafar manzon Allah, yana goga kansa da fuskarsa a gaban manzon Allah.
نعم.
Haka ya jirge wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa baraka baina yadayhi. Kai ƙarshe da ya motsa kan ya motsa, sai kuma ya mai da kafafunsa sai ya zauna ya yi ladab a gaban annabi.
Na'am. نعم. فخطمه.
Manzo sallama sai ya samu igiya sai ya sa masa a jikin bakin nasa wannan akalar tasa.
نعم. وقال.
Sai annabi ya ce, sahabbai suna ya rasulullah, ya rasulullah, hankalin sahabbai ya tashi.
Na'am.
Sai annabi ya ce da shi
ما بين السماء والأرض شيء إلا يعلم أني رسول الله إلا عاصي الجن والإنس.
Annabi ya ce daga nan dandariyar ƙasa zuwa al'arshin Allah ba abin da bai san ni annabin Allah ne, manzon Allah ne ba, sai maɓannata fajirai daga cikin mutane da waɗanda suke aljanu. In dai halittar Allah ne ya san ni annabin Allah ne. Saboda babu abin da zai iya mun. Fajiri shine wanda yana ganin annabtar tana zuba amma zai ce sihiri yake, ko wanda yana jin ana faɗar darajar annabi zuciyarsa ta cika da baƙin ciki ya rasa yadda zai yi. Bai isa ya ce mu tashi daga shafan ba ko a daina, bai isa ba, amma zai mutu da baƙin ciki. Annabi ya ce su kaɗai ne suke jayayya akan martabata, amma in dai ba wannan martaba ta yake jayayya akan ta ba, to ya san ni annabin Allah ne. Shi yasa dan na zo gurin wannan raƙumin ya san ni waye, ba sai an faɗa masa ba.
نعم. ومثله عن عبد الله بن أبي
Misali irin wannan hadisin ya zo daga Abdullahi dan Aufa, Allah ya kare yadda gare shi.
وفي خبر آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin kuma a cikin hadisin nan na raƙumi
في حديث الجمل أن النبي صلى الله عليه وسلم سألهم عن شأنه
fa akhbaruhu annahum aradu zabahu. Wani raƙumi da yayi tumbe ga ma'abotansa, ya yanko a guje ya ci wajen ma'aikin Allah.
Na'am.
Sai maza sallama ya ce a je a kirawo mai raƙumin. Da ya zo sai ya ba su labarin abin da ya faru da raƙumin, cewa ya kawo ƙara kuna so za ku yanka shi, haka ne? Suka ce eh haka ne ya Rasulullah.
نعم. وفي رواية
A wata ruwaya kuma
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم إنه شكا كثرة العمل وقلة العلف.
da masu raƙumin suka zo sai annabi ya ce da su wannan raƙumin ƙara ya kawo, so da shi annabin tsuntsaye ne, annabin dabbobi ne, komai annabinsa ne.
صلى الله عليه وسلم.
Sai ce to ƙara ya kawo gurina, kuna ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa, sannan ba kwa ba shi abincin da zai ishe shi.
نعم.
To ya rasa inda zai kai ƙara a ji, shine sai ya kawo gurina. An kawo kotun manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi annabi sallama yana yin hukunci da zahiri, yana kuma hukunci da baɗini.
صلى الله عليه وسلم.
Amma babu wani alƙali da aka yadda yayi hukunci da saninsa sai Rasulullahi. Duk wani alƙali ko a gabansa aka yi abin bai sai hukunci da wannan a haƙƙin nasa ba, cewa abin a gabana aka yi da haka ya tabbata bara in yi hukunci, baya yi. Sai dai a koma wata kotun shi ma ya je ya ba da labari, ba a matsayinsa na alƙali ba.
Na'am.
Sannan kuma baya hukunci da saninsa shi alƙali. Dole sai abin da shaida ya fito fili ya faɗa, ko kuma abin da mutum ya yi ikirari da shi. To shi Rasulullahi kana zuwa shi ne shaidar takama, kana faɗa ya san gaske ne ko zai hukuncin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kada ya ba wannan damar. To da haka yana kawo annabi bai tambayi shaida ba, kawai sai ya kirawo su. Ana kira ce ya kawo ƙarar ku, kuna ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa, kuma kuna masa ƙauro na abinci, kuma ni na tabbatar haka ne. Suka ce haka yake. Kaga ya yi hukunci da mai shaidar kansa, ya shaidi wannan raƙumin.
صلى الله عليه وسلم.
Shi aka ƙara kuma shi ya shaida. To shi kada ya bawa wannan. Shi yasa Suyudi har littafi ma yayi Az-Zahir. Az-Zahir wato littafi ne yayi, ya kira shi da suna Az-Zahir bai fi ahkamin Nabi sallallahu alaihi fil ba'ini wa zahir. Yace Mabayyanar da take nuna hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da zahiri ko a baɗini. A baɗini ma za ma ka ji, to za ka ji.
وفي رواية
A wata ruwayar kuma
أنه شكا إلي أنكم أردتم ذبحه بعد أن استعملتموه
wannan raƙumi ya kawo ƙarar ku gurina, yana cewa kuna nufin za ku yanka shi bayan kun wahalar da shi da ayyuka mai yawa.
في شاق العمل من صغره.
Tun a ƙuruciya yake muku wahala, yanzu fa kun ga ya tsufa, kuna so za ku zo ku yanka shi, shi kuma baya son ya mutu, shi yasa ya kawo ƙararsa. Shine suka ce haka aka yi ya Rasulullahi.
فقالوا نعم.
Suka ce haka ne, abin da ya faɗa bai ƙara ba. Mun wahalar da shi tun yana ƙuruciyarsa, tun yana matashinsa muke wahala da shi. Manzo Allah ce to ba ka so ya daga kai, shi fa baya so.
نعم.
Sai ce to ku siyar min. A wata ruwaya manzon Allah ya sayar raƙon, ya ce to ya sake shi ya je ya ci abinci, ya je ya kiwo, duk inda ya kiwo ya dawo gidan ma'aikin Allah, nan ne gidansu.
نعم.
Haka suka yi da wannan raƙuma. Shi za da ya ƙyale shi kawai, in gari ya waye zai tashi ya shiga cikin daji, yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci, ya gama ci sai ya dawo gidan annabi. A haka yake. Ran da manzo Allah ya wafati, shi ma ranar ya mutu. To ai duniya ba za ta yi daɗi ba.
نعم. نعم.
Duniya ba annabi ai ba za ta yi daɗi ba.
وقد روي في قصة العضباء.
To an rawaito da kuma kissan nan ta al-Adba'u. Wace ce Adba'u?
نعم.
Taguwar ma'aikin Allah.
نعم. وكلامها للنبي صلى الله عليه وسلم وتعريفها له بنفسها.
Ita wannan taguwa ta annabi sallama an ce ita ce wadda manzo Allah ya hijira a kanta.
مهم.
Ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina a kanta.
مهم.
Ana kiranta da suna Aswa'u, ana kiranta da suna Jada'u.
مهم. نعم.
Wasu suka ce a taguwanni ne daban-daban, kowace Kasawa'u taguwa ce mai zaman kanta, Adba'u taguwa ce mai zaman kanta, Jada'u taguwa ce mai zaman kanta. Saboda kowace taguwa ce ta ma'aikin Allah.
نعم.
To ita wannan Adba'u ita magana ce wa manzon Allah.
نعم.
Annabi sallama yana tafiya tare da sahabbansa, sai suka ganta a bakin daji, a cikin daji ita kadai. Shine sai ta ga manzo Allah, sai ce masa assalamu alayka ya rasul rabbil alamina. Ita ce ta gaya wa manzon Allah assalamu alayka ya zainal qiyamati, ya zainal qiyamati wa rasul rabbil alamina. Abinda ta ce da manzon Allah kenan. Wucewa za su sun ganta a durƙushe, sai ta ɗago kai ta ce assalamu alaika ya zainal qiyamati wa rasul rabbil alamina. Sai sahabbai aka tsaya cak, labari ya zo cewa manzo Allah ya amsa mata wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wace ce ke? Tace Adba'u ce. Mecece Adba'u? Tace ai wata taguwa ce ta wani wanda ake kira Adba'u, wanda ake kira Arda'u, sunan mai ita kenan. Tace Bayahude ne, duk ran da ya hauni sai na ka da shi, duk ran da ya hauni sai na ka da shi.
مهم.
Ana gaya mun ni ba taguwarsa ba ce, ni taguwar ma'aikin Allah ce. Ta ce ni asalina taguwa ce da aka haife mu mu 60 a danginmu, kuma dukkan 60 ɗin nan duk wanda aka haifa annabi ne yake hawanta. Ni ce ta cikon 60 da aka ce ni ta annabin ƙarshen zamani ce, kuma aka ce na zauna kana nan zuwa. Shi yasa in na je na dawo nan nake kwana, nan nake tashi. Yau kuma ga ka ka zo. Idan na je zan ci abinci, duk inda na tunkara zan ci abinci, ciyawar ko ƙayar ce take cewa ilaiki anni, ilaiki anni. Ciyawar ko ƙayar ita take cewa zo ki ci, zo ki ci, zo ki ci. Haka ciyawa take kiran wannan taguwar ta zo ta ci abinci. Ta ce haka nan duk inda na wuce, gashi nan zai mana bayani. Idan ko na shiga cikin dabbobi a daji to kauce mun suke. Duk zaki in ya haɗu da ni ratsewa ake, to ake ga taguwar ma'aikin Allah. Ba zakin da zai kawo mun hari bare ya cinye ni, ba kura ko damusa da za ta kawo mun hari, ratse mun suke, saboda an ce ni taguwar ka ce. Zakoki suna martaba taguwar manzan Allah, kai kuma ana sa maka kin iyayen manzan Allah. Ko ba fahimta ba? Zakoki a daji suna martaba taguwar annabi, kai kuma wani yana gaya maka cewa kar ka girmama iyayen annabi.
Dabba ce mai hankali ko wannan mutumin ne wawa?
Dabban mai hankali, wannan wawa. Na'am. Wa mubadaratil ushb ilayha fi ra'yi.
Shine sai take gaya manzon Allah, shine take bawa manzon Allah labarinta. Ita ce wannan Adba'u, ga asalinsu. Sannan ko ta gaya manzon Allah wa mubadaratul ushbi ilaiha fi ra'ayi. Duk sanda ta je kiwo, hatsin da za ta ci ko bishiyar da za ta ci, ina nake cewa zo ki ci ni, zo ki ci ni, take ba annabi labari, duk sahabbai na ji.
Wa tajannubul wuhush anha.
Kuma duk dabbobi in suka ganta ratse mata suke, kar su firgita ta ko su razana ta.
Wa nida'ihim innaki li Muhammad.
Kuma suna gaya mata ke fa ta manzon Allah ce, ke taguwar annabi ce, da haka babu mu babu ke, mu da ke sai girmamawa, mu da ke sai martabawa.
Wa annaha lam ta'kul wa lam tashrab ba'da mawtihi hatta matat.
Tana jin an fasa kukan ma'aikin Allah da ya wafati, ita ma sai ta koma ta ce to hawa ya ƙare, rayuwa ta ƙare, dama danka nake raye, hawa ya ƙare. Ran da ma'aikin Allah ya wafati, ita ma ranar ta yi wafati, ita wannan taguwar Adba'u. Yanzu dan Allah masu taɓa mahaifan manzan Allah da me suke dogara? Da wani hadisin suke dogara su yadda hadisin duk ya shafe wa'annan abubuwa na hankali? Na hankali. In har dabbobi a daji sun iya kulawa da alfarmar taguwar annabi, yaya mutum mai hankali zai kasa ratsewa iyayen annabi? Yaya mai hankali zai kasa ratsewa mahaifan manzon Allah? Yanzu ko ba a ce maka Aminatu ya aljanna ba ce, ko ba a ce Amina da Abdullahi yan aljanna ba ne, dan Allah dan annabi za ka so iyayenka su shiga aljanna na ma'aikin Allah ba su shiga ba? Za ka yi wa uwarka fatan ta haɗu da Allah lafiya ta je aljanna ko babanka, amma ma'aikin Allah ya kasa yi wa iyayensa? Ahayallahu aban nabiyya wa ummihi. Dan ma Allah ya murza hancin makiyan annabi sai ya raya mahaifin da mahaifiyar. Suka yi imani da manzon Allah a zahirin fa, sannan suka koma kuma kushewarsu. Duka dan ya cika wa annabi ni'imarsa, wa yutimma ni'matahu alayka. Koma ina ruwanka sanin wannan ko fahimtar wannan me zai ƙara ma a farillan sallah ko a shika-shikan musulunci? Me yasa kake motsawa dan ka shafa wa iyayen annabi bakin fenti? So kuma an ce mutum baya son annabi sai ya ce an masa illa ko an gaya masa magana da bata dace ba. Yanzu mai son ka zai wulaƙanta iyayenka? Allah ba mu albarkar Aminatu.
Amin.
Ni dai na san tun da Allah ya tura Annabi Adamu zuwa kan annabi Isa, annabi Nuhu, Annabi Musa, annabi Idrisu, Annabi Ibrahim ko annabi Isa, Annabi Musa, suka zo suka durƙusa annabi na cikin Amina. Suka zo har gidan da za a haifi annabi suka gaida Aminatu. Waɗannan gima-giman bayan Allah da Allah yake ganin darajarsu, ya turo su gurin Aminatu. Aminatu ce da kanta ta ba da labari har take magana da su. Duka wannan abin da Allah ya yi mata, a ce kuma Allah ya kase mata alkunya ba ta aljanna. Ko dan alfarmar da ta ɗau annaba a cikinta, Allah zai mata alkunya. Abdullahi dan Abbas ya ce wata qallubaka fi sajidina yana nufin iyayen manzan Allah. Yana nufin iyayen manzan Allah. Me fa'idar ɗauko wannan hadisai ne da aka yi dassi aka cusa su a cikin littattafai Yahudawa wanda suke kiyayya ga manzan Allah, suka cuccusa su dan a ce ai ga sun zo a cikin hadisai ingantattu. Inna abi wa abaka fin nari. Me ribarka? Kana yadawa, kana faɗa wai mahaifan manzan Allah. Saboda me abin da ake so a tafi, annabi ba zai ceto ba ma, in zai ceton su banda su. To tun da mai yi ceton iyayensa ba, yaushe kai kake sa ran zai cece ka? Ka tsaya kai aiki kawai. In kai aikin ka shine aikin ka zai kuɓutar da kai. Da bai kawo aikin ba ka gane aikin daidai ne.
La.
Wannan gurin ake so a tafi dan annabawa ka daina ma neman ceton annabi. Har sai ka nema ba, karatunka, sallarka, ibadarka, aiki shi zai cece ka. A mu annabi muke so ya cece mu.
Haka yake.
Allah, aikin da ibadar duk ka riƙe naka ne, mun baka, amma dai mu ci arzikin annabi, annabi ya cece mu. Mun shine abin da muke buƙata. Ka san ko ba zai cece ni ya cece ka kuma ya bar Abdullahi da Aminatu ba. Allah ya ƙara mana ganin girman annabi. Shi yasa mu bambancin mu da wanda ba mu ba, in ci bai zamo ɗaya ba, ƙoshi baya zama ɗaya. In san ka da annabi ba irin nawa ba ne, ba za ka ji abin da nake ji ba.
Gaskiya ne. Haka yake. ذكره الإسفرايني.
Al-Imam Isfira'ini shi ya faɗi wannan hadisin cewa wannan raƙuma a daba'u ga yadda annabi ya same ta, kuma ga yadda ta bawa annabi labarin kanta.
نعم. وروى ابن وهب
Ibn Wahab, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa
أن حمام مكة أظلت النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتحها.
Ranar da aka yi fatahu Makkata, dukkanin tantabarun da suke garin Makka ƙungiya suka yi guda suka lulluɓe manzan Allah, wai kishi suke da gajimare. Girgijen da yake wa annabi rumfa, yau kuma an shigo garinsu, wace hidima za su yi wa ma'aikin Allah ne? Shine aka yi gayya, sai suka zo suka rufe saman rufin manzan Allah. Wayannan tsuntsayen da kake gani na Makka wanda ake siyan alkama ko ana watsa musu, to an ce duk irin wayannan asalin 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 ne wanda suke hidima ga manzan Allah. Su wace hidima za su? Allah ta hidimar ma'aikin Allah, gari ya zama na manzan Allah, sai aka yi ayari, aka yi manzan Allah rumfa, kana ɗaga duk su kake gani sun lulluɓe rana, ba za ta manzan Allah ba. Ko yanzu dan Allah kuciya ma ta san alfarma annabi, mai hankali ya kasa yi masa hidima, mai hankali ya kasa jin yana son sa, yana ƙaunarsa, yana bin sa, so yake ya gan shi, so yake ya ji ana ambatansa. To ga kuciya nan har yanzu ko ga ta nan a Maka.
Gaskiya ne.
Da ka je ka ga ana ta siyan alkama ana yaɗa musu. Eh, an ce asalin asalin su ne.
نعم. فدعا لها بالبركة.
Shine manzo Allah ya musu addu'a da albarka cewa Allah ya muku albarka, wannan hidima da kuka yi min nagode, Allah kuma ya muku albarka. To ga albarkar nan har yanzu tana nan ana ganin su. Shi yasa ba a kama su, ba a taba su, ba a harbin su, kullun daɗewa suke, kullun daɗewa suke, tunda Annabi sallama ya musu wannan addu'a. Tantabara ta iya kare annabi, ta bawa annabi kariya, ta yi hidima ga annabi. To kai wace hidima kake yi? Kai ma kirkiri hidimarka ta salati, kar a baka. Kalla kafin ka koma ga Allah kai wa annabi salati miliyan 1 a rayuwarka. Wannan na kirge ne, ka ƙirga tsakaninka da annabi, ka yi salati miliyan 1 hadiya ga ruhin annabi a iya rayuwarka. Wannan lalle kai wa annabi Muhammadu wannan salati ko na kullun ka ci gaba da yin abinka.
نعم. وروي عن أنس
An rawaito daga sayyidina Anas, Allah ya kare yadda gare shi, da Zaid dan Arqama, Allah ya kare yadda gare su, daga Mugira dan Shu'ba, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce
وزيد بن أرقم والمغيرة بن شعبة رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
أمر الله ليلة الغار شجرة فثبتت تجاه النبي صلى الله عليه وسلم فسترته.
Yace an Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a lailatul gari, ranar da aka yi daren wato ainihin wato a kogon Hira, a gari saurin, gari saurin, sanda maza sallama ya shiga gari saurin.
نعم. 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 نعم.
Yace Allah ya yi umarni ga wata bishiya, fanabatat tijahan nabi, sai bishiyar ta zo ta tsuro a inda manzan Allah ya shiga cikin kogin, cikin wannan ram, cikin wannan kogon.
نعم. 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 فسترته.
Fasataratu, sai ta lulluɓe manzan Allah. Ganyen bishiyar kawai ya zazzago, ya zuzzugo, kawai sai ya rufe.
نعم.
Sannan ne
وأمر حمامتين فوقفتا بفم الغار.
sai annabi sallama yayi sai kuma Allah ya turo wata tantabara, ita kuma sai ta zo ta yi kokuciya, ta yi kwai a bakin wannan kogon. Wallahi muna firamare Malam Muhammadu ne mana kissan nan, gano gurin nake da idona.
نعم.
Sai ko da Allah ya nuna mun.
نعم.
Kuma wallahi yadda na sawwara gurin da naje haka na ga gurin. Wallahi yadda na sawwara ina yaro, wallahi da naje haka na ga gurin.
الحمد لله.
Allah ya mana tadaruki, ko a bara sai da muka je har cikin gurin.
Gaskiya ne.
Har cikin gari saurin ɗin sai da muka je muka shiga. Ga inda kuciyar ta yi kwai, ga inda me Wa fi hadisin akhara, a wani hadisin annal ankabuta nasajat ala babihi, ga inda ankabuti giza-gizan ya zo yayi saƙa a bakin wannan kogon, ga kuciya ta yi kwai daga gefe, ga gizo-gizo ya yi saƙa a bakin gurin, inda kuciyar ta yi kwan har zama ne a gurin.
وفي حديث آخر وأن العنكبوت نسجت على بابه. نعم.
Ga kuma inda aka yi giza-gizan shi ma, ga kuma bishiya inda ta bullo a gurin.
فلما أتى الطالبون
Wato idan ka je gurin,
نعم.
kai ka san a ce bishiya ta tsiro a nan gurin, a ya wuce tunani. Tun da muka tafi muka fara hawa, mun haura awa 3 muna hawa gurin. Hawa 3 muka yi muna hawa dutsen. Ba wata bishiya da zaka iya kamawa ko ka tsaya a gurin. Duwatsu ne tsantsa, kuma in baka hau da safe ba kafin rana ta fara fitowa to zaka iya hawa ba. Kuma in ka shiga cikin kogon to zaka iya miƙewa tsaye ba. Ko ban sani ba ko doni ya miƙe a ciki. A duke kake ba za ka iya miƙewa a cikinsa ba. Da haka sallah ba ta yiwu a ciki ba. Mun goga duk jukkunan nan namu, mun goggoga shi a cikin gurin.
Haka yake.
Inda Annabi sallama ya zauna, wato musiba ce ta yi musiba, sai aka biyo manzon Allah sallama, Allah ya masa umarni cewa ya hijira ya fita. To da manzon Allah ya sai da ko sai na Abubakar suka taho, to da aka zo sai guri ya tike da manzon Allah wannan kogon. Dan Allah ka duba tahowar da aka yi daga cikin Makka, aka taho nan gurin har aka hau gurin ana gudun makiya, amma annabi ya hau gurin shi da Abubakar suka je suka zauna a wannan gurin. Ai kana ciki kawai kuka zaka ji kana fashewa da shi. Annabi nan ya zauna shi da Abubakar, kuma a daren da ake nema a kashe su. Manzo sallama sai na Abubakar yake cewa udrikna ya Rasulullah, an cin mana. Dan shi Abubakar ya ga kafafun dawakin su. Manzo Allah ya ce a'a ya Abubakar, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Sai na Abubakar ce wallahi da sun durƙusa ƙasan raƙuman ko dawakinsu, wallahi sai sun hango ni, manzan Allah yana jikina kansa na kan cinyata. Amma manzan Allah ko gizo Abubakar ya rikice, shi kuma manzan Allah ko gizo bacci ma ya kama yi saboda nutsuwa da Allah, ya nutsu da Allahnsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasbukallah ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya isar masa ya ishe shi. Sai na Abubakar ya ce sun zo da wani shugaban makaryata, shi wanda yake kiyafa ne, ya san takun annabi. Ana tafi yana cewa nan ne takun, nan ne takun, nan takun annabi ne. Yana zuwa gurin sai ce to suna cikin nan gurin, suna ciki. Sai wani ya ce da shi haba, ya za ka raina mana hankali, mun san baka taba ƙarya ba sai yau. Ga giza-giza ya yi kwai, ga kuciya a gurin. Ita kuma kuciya al'adarta ba ta zama inda mutane suke, sai da ta ji babu motsi sai da je ta zauna. Ga kuciya har ta kwai tana kwanci, ga gizo-gizo, ga bishiya, duk a kasa ganin yadda aka yi aka ɗaye wannan gurin suka shiga. To yau dai kayi ɗaya.
Na'am.
Suka tsare ta abinsu da kansu, ka ja abinsu. Sai na bakar ce duk maganar da suke ina jin su. Shine sai manzo Allah yana kwance a cinye sai na Abubakar saboda tafiyar an gaji. Mun huta ya fi so 20 ko so 40 kafin mu hau kan gurin. An huta ya fi so 40. Ka tsaya ka tafi, ka tsaya ka tsaya ka tafi ka tsaya, sai mun je mun ga inda annabi ya shiga. Mu ga gurin idan mu ya gani, ko ranar mutuwar mu mu halarto gurin. Nan gurin ne annabi ya zauna, nan ya shiga ciki ya kwana shi da Abubakar. To ana nan sai na manzo Allah yana bacci, sai na Abubakar ya cire bargonsa yana tattoshe guraren abin da ke ciki, sai wani rami da bai toshe ba, to shine sai ya sa ta don duniyar kafarsa ya toshe gurin. Ana nan sai ga wani ganshiƙa shi kuma ya yi ta saran Abubakar. To ka san saran maciji dafi ne, sai na Abubakar ya kama gumi. Duk wanda maciji ya sare shi gumi zaka ga yanayi, sai gumi yana ta zubo wa sai na Abubakar. To bai kula ba, gumin sai ya ɗiga a fuskar ma'aikin Allah. Shine sai manzo Allah ya buɗe ido ya ce abokina me ya faru? Sai ke cewa ya Rasulullahi, wani maciji ne a nan yake ta sarana, ni kuma ina jin nauyin in motsa kafa ta kakkafarka. Ka je da ake biyayya gare shi? Ka je da ake sansa?
Kaga yadda ake ba da fansar rayuwa saboda shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce zare kafa ka Abubakar, daga nan zuwa al'arshi ba abin da bai sanni ba. Yana fitowa sai ga wata ganshe kashi. Ashe shi kuma tun zamanin Annabi Nuhu, a wata ruwayar Annabi Sulaimanu, wata ruwayar aka ce ai aljani ne ba muciji ba ne, wata ruwayar aka ce a mucijin ne. Aka gaya masa akwai annabin ƙarshen zamani da zai zo, zai yi kaza, shine mai kaza. Shi da ya ji annabin yana ba da labari, ya ce to ina roƙon kai min addu'a in tsahon rai in ga wannan annabin. Shine Allah sai annabin yayi masa addu'a, ko annabi Nuhu ko annabi Sulaimanu yayi masa addu'a da tsahon rai da ganin annabi, kuma ya bashi labari ka je gu kaza zai zo. Yace shekara kaza ina gurin nan, yau sai na ji duk abin da aka faɗa nasa da ƙanshin da daɗin, yau gashi ina ji.
Na'am.
Da katin karar da annabi ƙanshin da zaka ji baka taɓa jin irinsa ba, kuma wallahi in ka fitowa ka ƙara ji ba sai ka koma. Yace wannan ƙanshin gashi ya zo, kuma na to na tara an toshe mun ƙafa. Shine sai nake ta kawo taffa dan ni in samu in fito in gan shi. Sai ce to wannan da kake gani amintacce na ne. Manzo Allah yake gaya wa wannan macijin, sai ce to ni amintacce na ne, kuma shine as-siddiqul akbar, shine siddiqul ummati, kuma tare za mu fito a kiyama haka da ka gani da shi haka za mu.
Radiyallahu. Adalla.
Manzo Allah ya ce ina kafar taka Abubakar? Ya shimfiɗe kafar yana miƙewa, manzo Allah yana shafa gurin sai ya ɗauke dafin. Dafin duk wancan dafin na shekara dubbai da na macijin nan ya ce da shi, ka san tsohon maciji ko tsohon aljani ba, amma manzo Allah yana shafa shi kenan dafin ya wuce, kafar kamar bate ba. Ya ce to me kake buƙata? Ya faɗa abin da yake buƙata, annabi ya masa limana, yana daga cikin dabbobin da za mu haɗu da su a aljanna. Zaman ashe ana nema a gun annabi, ashe ana buri a ga annabi, ashe ana buri a je a sadu da manzon Allah. Ni dai Madina nake nufi, bana za ni je gun annabi.
Ni dai Madina nake nufi, ni za ni je gun annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah kai mana wannan arziki. To wannan maciji haka ya koma ya shige wasa cikin wannan rami, ya yi sallama da manzan Allah, ya yi imani da manzan Allah, sai sallama ya koma. Su kuwa waɗannan mutane sai na Abubakar ya ce suka tsaya a wannan guri suna ta cece kuce. Manzan Allah sallama sai na Abubakar mu'ujiza, sai ya daki wani ɓangare a jikin wannan dutsa. Kawai sai na Abubakar sai ya ga dutsen ya fashe ya buɗe, ga ruwa ko ƙoramar ruwa, ga kwale-kwale Allah ya ajiye musu. Manzo Allah ce ko shigowa suka yi sai mu fita ta nan mu haure. Har Allah ya kawo to ai badi'us samawati ne. Shi yake kishin ma'aikin Allah ya ce kaga nan ga korama nan ga jirgin ruwa duk Allah ya ajiye mana. In ma sun shigo sai mu haura ta nan mu wuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Bakar ya nutsu, suka gama duk bulayinsu da neman, amma ba su iya komawa ba, ba su iya ganin annabi ba.
Ya Rasulullah.
Shine sai suka koma ba su samu komai ba, ba su haɗu da komai ba, sai baƙin ciki da ainihin ɓacin rai, saboda ba su samu manzon Allah ba. Ju'uli aka sa duk wanda ya zo da annabi raƙumi 100, shi za ko dole hankali ya tashi. Sai za aka fita aka bazama, Allah bai nuna musu ba. Allah ba mu albarka annabi. To manzo sallama ya ce sai gashi sun je. Wa fi riwayatin, a wata riwaya.
Na'am. Na'am, falamma ata talibuna lahu.
Yayin da masu nema suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama, Sai suka ga wannan kuciya da wannan bishiya da wannan gizo-gizo.
ورأوا ذلك. قالوا لو كان فيه أحد لم تكن الحمامتان ببابه.
Sai suka ce Ai da akwai mutum a wannan gurin da kuciya ba za ta yi kwai a nan ba.
Na'am.
Gaskiya babu kowa a ciki. Sun ɗeba haso babu kowa.
والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع كلامهم.
Annabi yana jin zancen su kuma yana ganin su.
فانصرفوا.
Haka nan suka haƙura suka juya suna masu taɓewa. Allah ya tsare manzon Allah. Zannul hamama wa zannul ankabuti ala khairil bariyati lan tansaj wa lan tawbi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وغاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن آل وعن وطن.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن آل من الأطم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wai masu hankali da tunani da jin sun isa su ne suka kasa kara annabi, sai ga girgije, inna auhanal biyuti labaitul ankabuti, sai ga gizo-gizo shi ya bawa annabi kariya. Masu hankali ne suka taho neman sa, amma ga gizo-gizo wai shi ne ya bawa annabi kariya. To ka san ba gizo-gizon ba ne, wiqayatul lahi, kariyar Allah ce, ba gizo-gizon ba. Kawai an sa gizo-gizon ne don a ƙara wawaitar da hankalinsu. Su da hankalinsu sun biyo annabi, to ga gizo-gizo a matsayin Allah ya ce mafi raunin gini saƙa ita ne ta gizo-gizo, to ta zo ta ba annabi kariya. Sai suke da tanzannul hamama wa zannul ankabute, wai kuciya ba za ta iya zuwa ta ba annabi kariya ba. Wawaye. Allah tabaraka ta'ala ya ba wa annabinsa kariya da silke da takubba da waye, duk sun kasa kara annabi, amma ga gizo-gizo da kuciya ya ba wa annabi kariya. Allah ka ƙara ba wa addinin annabi kariya. Allah ka ƙara ba wa manzon Allah kariya daga masu kawo masa farmaki. Allah, duk wanda yake da baƙin hali akan annabi kai mana maganin sa. Duk wanda yake da wani kaikayi a zarafin annabi, Allah ka tafiyar mana da shi. Allah ka bar mu da annabi, ka ƙara mana san annabi, ka jarrabu zukatanmu da ganin girman manzon Allah, kai mana arzikin san annabi da ganin annabi, kai mana arzikin ziyarar manzon Allah, ka azurta mu da shauƙin manzon Allah. Allah ka ba mu kariya a cikin rayuwarmu, ka yi riko da hannayenmu, ka tsaida mu a cikin wato halararka, cikin halarar manzon Allah, ka tsaida mu a ƙofar ka, ci da mu a taskarka, saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To ina ganin 10 tayi, sai mu yi haƙuri. Allah ya amfana mana abinda muka ji, Allah ya sa mana albarka, Allah ya ƙara mana san annabi. To ga wani yana da tambaya, ya ce malam, ya mutum ne shafa'i da wuturi a lokacin sallar asham, sannan bayan ya je sallar tahajjudi ya ƙara yin wani shafa'i da wuturin, meye matsayin yin hakan? To ya Annabi sallama ya faɗa la wuturani fi lailatin, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Shi yasa wanda ya yi sallar wuturi bayan ya yi sallar asham, to ba zai sake maimaita wuturin ba idan an zo za a yi a lokacin da ake tahajjudi. In ya iya biya ƙara yin wani shafa'in, amma dai ba ya yi ta tahajjudi ba, ba ya ƙara yin wannan wuturin ba, dole ya haƙura da wuturinsa guda ɗaya. Saboda annabi ya ce ba a wuturi biyu a dare ɗaya. To ya za ka yi kenan in kana so kuma kai wancan wuturin? Sai wasu malamai suka ce ya halatta mutum, tunda wuturi raka'a ɗaya ce, in ya zo sai ya ƙara yin raka'a ɗaya, sai ya yi sallama, ya zamo ya haɗa da wancan wuturin, ya koma shafa'i. Shikenan sai ya ci gaba da bibiyansa har in an zo za a yi ta ƙarshe, to sai ya yi wato ainihin wuturin na ƙarshe, ya zama na yayi wuturi. Wasu suka ce a ba sai yayi haka ba, kawai yanzu ya iya ɗora wuturin, ya iya ɗora shafa'i shafa'i, amma dai kai ya sake maimaita wuturin. Sai ka ce a'a, to ai an ce ij'alu akhira salatakum bil lailil wutra, umai da wuturi shine ƙarshen wata sallah da za ku yi da daddare. Shi yasa ayi wannan din a haɗa wuturin na ɗaya da aka yi da wani raka'a ɗaya, sai a yi tayya a yi sallama, yafi. In ya so daga baya sai mutum ya ƙarasa yin wannan wuturin guda ɗaya kuma na ƙarshe. Wannan ya halatta, a dage da yin wuturi. Tambaya ta biya ce wato bin sallar tahajjudi game da mace ko namiji daga gida da kuma masallaci, wanne ya fi? A ai duk sallar da za a yi ta nafila, musamman sallar da take ta dare, an fi son a yi ta a cikin gida. Ba ma shi mutum ɗin ba, mace. Annabi sallama ya ce ko sallar farilla ta yi a cikin ƙuryar ɗakin ta ya fi lada da ta yi a rumfa. Ta yi sallah a ƙuryar ɗaki ya fi ta yi a falanta. Ta yi sallah a falo ya fi ta yi sallah a tsakar gida. Ta yi sallah a tsakar gida ya fi ta yi sallah a soro. Ta yi sallah a soro ya fi ta yi sallata daga waje ko tana jiyowa. So da ka sallar mace a ɗakinta ya fi lada sau 1000 fiye da sallar da za ta zo ta yi a masallaci. Kuma sallah a masallaci ba laifi ba ne. Ana yi zamanin Annabi sallama mata suna zuwa. Kuma Hanna na Aisha take cewa da Annabi sallallahu sallama ya ga abinda mata suke yi a sallan nan ta asuba da ake fita a masallaci, na tabbata da ya hana mata zuwa masallaci, in jina na Aisha tun a lokacin ta. To kaga kuma manzo Allah ya ce a zauna a yi sallah a cikin ɗaki ya fi mata, to mace ta yi sallar a ɗakin ta ya fi mata.
Mata. Shi ma kuma namiji yayi sallar nafilar a gida ya fi masa da ya zo ya yi ta a masallaci. Amma in ya san ba zai iya yi a gida shi kaɗai ba, ba laifi ne fito masallaci don ya ga waɗanda ya fi da waɗanda suka fi shi. Zai ga wani ya kasa, sai ga shi kuma gashi yana yi. Zai ga kuma ga wani kamar ba zai iya ba, kuma gashi yana yi. Sannan zai fi bashi nishaɗi. Ka je ka haɗu da bayin Allah ka yi, wala Allah ta su a cikinsu sai Allah ya duba kuma ya karɓi sallar taka. So da kowanne akwai amfaninsa. Abin da ake da buƙata dai ikhlasi, tsarkake zuciya. Sannan yana tambaya ya ce in mutum yana sallah sai jini ya fita a jikinsa daga ciwo ko wani dalili ya sa sallarsa ta take ko ta ɓace, to ban gane wannan tambayar ba. Ya ce in mutum ya zo masallaci ya tarar da liman ya yi rafkanuwa amma ba shi akai, to in an yi sallama ta ya zai rama sauran sallolin? To idan an yi raka'a ɗaya kuma a raka'a ɗaya da aka yi da liman, liman rafkanuwa ta kama shi, kai kuma kana bin liman wannan sallar, sai ka zo ka tarar da liman an yi raka'a ɗaya kuma rafkanuwa ta kama liman. To idan aka zo aka yi gama sallah, idan ba a ji ce sanda liman ya yi sallama, to ai ya sallame ka, kuma dama babu kai akai, sai ka tashi ka ciko raka'a ka ɗaya ba tare da kayi ba'adin nan ba. Shikenan sai kai sallama ka, saboda dama kai illar da ta samu a sallah babu me, babu kai a ciki. Idan kuma kabali ce ta samu liman sanda ake yi, to a lokacin malamai suka ce sai ka tsaya kyam, saboda kai ka san an cika sallah ko babu kai aka yi wancan kabalin. Saboda haka sai ka zauna liman ya gama sujadarsa guda biyu, idan ya ɗago ya yi sallama sannan ya sake ka, sai ka tashi ka ƙaraso wannan raka'ar taka. Idan babu kai aka yi wannan rafkanuwar kenan, idan ba kai rafkanuwar ta faru a cikin sallah. Wallahu a'lam, Allah ya ba mu sa'a. Wanda ya tambaya kuma sai sake rubutu a ban gane me yake nufi ba. Allahumma salli ala
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.